Shirye-shiryen da American take yi da ƙasar mamaya, wato a yau ne muka hango cewa wani kwamandan sojojin ƙasar American wanda ya yi tattaki tun daga ƙasar American ya zo ya sauka a ƙasar mamaya, inda suka tattauna da Kabir, wato Jabir, babban kwamandan sojojin ƙasar mamaya, na yadda za su yi halakar sojoji wanda already daman sun yi shi tun a baya, amma dai yanzu sun fito da ƙarfinsu da kuma nuna wa duniya cewa za su yi aiki ga dangadan da sojojin ƙasar America da kuma sojojin Europe, wato NATO gabaki ɗaya, na yadda za su ba da ƙarfinsu wajen ƙoƙarin taimakawa sojojin mamaya wajen kutsawa Labanan domin fafatawa da dakarunmu, dakarun musulunci, wajen ƙwatan makamansu, a daidai lokacin da suka hargitsa faɗa tsakanin gwamnatin Labanan da kuma su kansu dakarunmu, dakarun musulunci na Labanan ɗin. A daidai wannan lokacin kuma za su yi ƙoƙarin kutsawa na taimakawa dakarun Labanan wajen kutsawa domin a haɗu da dakarunmu, dakarun musulunci na Labanan kenan. A daidai wannan lokacin a yanzu gashi nan suna ta shirya tsare-tsarensu da kuma shirya yadda za a turo manya-manyan kumandodi daga Turai, wato na daga Europe, musamman America da Faransa da Ingila da dai dukkan ƙasashen da suke mara musu baya, bance har ƙasashen munafukan Larabawa, inda wannan haɗin gwiwa ne babba wanda za a fafata faɗa tsakanin ƙasar America da kuma ƙasar mamaya da kuma gwamnatin Lebanon wajen taimakawa na ƙoƙarin durƙuse da dakarunmu, dakarun musulunci na Lebanon, inda su kansu sun tabbatar da cewa ba ƙaramin aiki ne suka ɗauko ba, saboda a yanzu haka musamman irin rashin da aka yi musu 'yan kwanakin nan wanda aka yi musu shi a Gaza, wanda suka tabbatar da cewa fa idan ba gankuwa suka yi suka fito da dubunnan sojojinsu ba, ba fa ɗaruruwa ba, dubunnai, da kuma ƙoƙarin kutsawa a wannan yankuna guda biyu na Gaza da kuma na Lebanon, to ba za su taɓa samun nasara ba. Saboda haka jama'a, dole ne mu tashi da addu'a da kuma farin cikin ganin yadda za a dinga zubar da su kamar yadda aka yi a wancan lokacin a baya, wanda mun riga mun kawo muku bidiyoyi wanda taku ɗaya ba su yi shi a Lebanon ba sai da suka zo, ba su yi shi a Lebanon ba sai da suka zo ta hanyar zabba cikin aminci ta wajen sulhu da kuma haɗa gwamnatin Lebanon na samun saɓani tsakaninsu da dakarun musulunci, sannan suka samu sanadiyar kutsawa cikin Lebanon. Wato kuma duk da irin kara da kuma kawaici da dakarun musulunci da suke yi wa gwamnatin Lebanon akan cewa ba ma so mu kashe kanmu da kanmu, ku tsaya mu sasanta kanmu da kanmu domin mu tunkari manya-manyan maƙiyanmu wa'anda ba addinin mu ɗaya ba, wa'anda suke so su zuga mu domin mamaye ƙasar mu, na yadda suke ƙoƙarin su nuna gwamnatin Lebanon, inda gwamnatin Lebanon ta yi mursisi ta ɗauki zigan wa'annan bayan Allah, ko kuma ta ɗauki zigan wa'annan kafiran duniya da kuma munafukan musulmai. Wato a yanzu dai suna nan suna shirya gangan kuwar sojoji da kuma dubunnan sojoji wajen mara wa ƙasar mamaya, wajen ba ta ƙarfi wajen tunkaran guraren nan guda biyu, wato Lebanon da kuma Gaza. Dan a yanzu nan da safen nan magana nake muku fa, an ƙara kumawa a wani ɓangare a Gaza, inda suka ƙara iban sojoji da dama kuma suka kashe sojoji da dama na ƙasar mamaya, wato a ɓangaren Khan Yunus. Saboda haka a ci gaba da addu'a fa. Yankin Middle East, musamman musamman ƙasar mamaya, kun san ita duk ƙasar da ta raina ko kuma ƙasar da mutanen da ta raina, gani take yi kawai ta za ta ci banza a kansu. To in Allah da wannan karin sai dai a ci banza a kanta, duk da irin taron da za su yi da irin shigowar da za su yi, bi izinin mu dai mun tabbatar da dakarunmu, duk da ba su san shirinsu ba, ba su san me suka yi shiri ba, to fa amma fa a yanzu ne za a yi faɗan, a yanzu ne za a yi faɗan. Kuma wannan faɗan muna da yaƙinin cewa zai karya musu lagonsu, zai rage musu ƙarfin sojojinsu, zai sa a yi musu da gargaza kamar yadda ake musu a Gaza. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a
Na rantse da girman Allah, ba yadda za a yi in ce na je Kebbi na dawo na ga rashin tsaro, ni ba zan iya faɗa ba. Dan Allah ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya, ya sa mu samu iyalan mu lafiya, ya tsare mana har hatsarin moto, ya tsare mana na babur. Allah saka wa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da alheri. Allah ya saka wa sojojin Najeriya.
Wai da Allah jama'a, wai irin wannan tunanin wannan bawan Allah, irin shi ne manya-manyanmu da shugabanninmu suke yi, suke da shi? Wai dan Allah, irin wannan tunanin da wannan malamin yake yi a yanzu, wanda ya ce ya je jihar Kebbi, ya je ya dawo lafiya, babu yanda za a yi a ce ya zagi gwamnatin Kebbi, ya zagi gwamnatin Tinubu, kuma babu yanda za a ce masa sojojin Najeriya ba sa aiki yarda. Dan girman Allah, irin wannan tunanin irin shi ne wasu manya-manyanmu da malamanmu suke da shi, ko kuma shi ɗin ne da ya fara haukacewa?
Ni dai a tsarin gaskiya a yanzu, a yadda hankali na yake, wallahi ban yarda da wannan dattijon yana da hankali ba. Wallahi ban yarda da cewa mai hankali ba ne, kuma ban yarda ba kawai ni totally ban yarda cewa yana da hankali ba. Ban yarda ba wallahi. Duk irin rikicin da ake a arewa, duk irin kashe mutanen da ake yi a arewa, ka fito ka ce ka je wani gari wai ka dawo lafiya, ka je na farko zunzurutun rashin tsoron Allah. Bai ce bayan ya ce bai haɗu da hatsarin mashin ba, bai haɗu da hatsarin mota ba, maimakon ya ce ma ban haɗu da sherin 'yan bindiga ba, saboda ya san abin da zai fito a baya. Kaga ya tsallake kenan, sai ya je ya ɓoye wannan, ya ɓoye wannan, baya so ma ya kawo shi. Sai ya ce wai bai haɗu da hatsarin bindiga mota ba, bai haɗu da hatsarin mashina ba, wanda ba ma wannan maganar ake yi ba. Ai idan rana ɗaya za a yi hatsarin mota mutum sama da 100 su mutu, wallahi ko girgiza ba za mu yi ba, saboda mun tabbatar da cewa lokacin tsautsa, mun tabbatar da cewa watakila lokacin su yayi da kuma tsautsayi. Amma babu yanda za a yi ka ɗauko maganar 'yan bindiga baka kawo su ba, saboda zunzurutun baka tsoron Allah. Da sai ka ce ban haɗu da 'yan bindiga ba, ban haɗu da su, ban ma yadda da cewa akwai wai 'yan bindiga masu kashe mutane ba, da haka zaka faɗa. Sai ka ce babu yadda za a zagi gwamnatin Kebbi da kuma gwamnatin Sokoto, babu yadda za a zagi gwamnatin Tinubu a gabanka, babu yadda za a zagi sojojin Najeriya a gabanka. Jama'a, wa'annan fa wai su ne mabiya, su ne masu hawan mambari suke su gaya wa duniya, su gaya mana abin da za mu yi gobe da kuma abin da za mu je mu tara a lahira. Su ne fa. Dan Allah ku duba irin tunaninsu da irin hankalinsu. Yanzu kai kana jin maganar tsohon nan, dan girman Allah ba ka tabbatar da cewa babu arewa ba? Ai arewa babu ita kawai. In dai irin wannan tunanin na wannan tsohon irin shi ne ake tusawa mabiyanmu, ake tusawa matasanmu, ake tusawa 'yan kasuwanmu, ake tusawa shugabanninmu, na rantsa da girman Allah arewa babu ita. Wallahi babu ita. Sai dai kawai mu kama kama, sai dai kawai mu kama kama. Ai mu a ƙasashen waje muke. Duk irin wannan tashin hankalin da wannan abubuwan ba fariya muke ba, mun tabbatar da cewa ba mu da shi, mun tsallake shi. Amma mi a kullum idan muka tashi muka ji an ce an kai hari, wallahi ji muke kamar muna ciki, kamar da mu ake yi. Wallahi wallahi ba dan roƙa masifa, roƙan masifa ba kyau ba, ba dan al'ummar da suke cikin Jos ba, ba dan al'ummar da suke tare, musulman da suke cikin Jos ba, wallahi da na yi wa wannan malamin addu'a, da na ce masifar da ta hauni sama da shekara 12, ta korana da aka yi a cikin garinmu, ta kashe iyayenmu da aka yi a garinmu, ta yan gudun hijiranmu da aka watsa su, yan uwanmu, danginmu a sauran ƙasashe suna nan suna wahala, wallahi da na roƙa wannan bawan Allah, wallahi da na roƙa masa, wallahi da na roƙa masa. Dan dai kawai na tabbatar idan na roƙa masa, idan masifar ta zo, ba shi shi kaɗai za ta safa ba. Shi yasa kawai zan tsaya masa, zan yi shiru. Amma wallahi in dan shi ne ko, wallahi kuma ina son arewa, ba na son arewa ta ƙara zama, ta ƙara dawwama akan yadda take ciki ko, wallahi da na ce masifa ta rashin tsaro, ta kashe mana ƴan uwa da aka yi, ta koran mu da garuruwan mu da aka yi, ta tashin hankali da muka samu, da kuma ana kai har yanzu ana ƙara yi, babu ranar canzawa, wallahi da na ƙora wannan babban mahaukacin. Dan ni wallahi ba mai hankali ba ne a gurina. Na rantse da Allah, idan ku za ku ɗauke shi mai hankali, ni ban yadda yana da hankali ba. Duk mutumin da zai ce ya je Kebbi ya dawo lafiya, watan fa shi kansa kawai, ‘'ya'yansa, gidansa, kansa kawai ya sani, kansa. To mu so kan namu mana, mu so kan namu mana. Ai duk mun tsallake wannan abin da kake tunani, duk mun tsallake. Amma duk da haka roƙon Allah muke kullun, zuciyar mu a bakance take, mu ji ana yi wa ƴan uwanmu wani abu, ji muke kamar mu aka yi wa, saboda mu ya faru akan mu. Ko da ma bai faru akan ka ba, idan kana kishin arewa, kana kishin al'ummarka, wallahi sai ka ji babu daɗi. Ko kare aka kashe sai ka ji babu daɗi. Amma bawan Allah nan ya ce ma babu ma kashe kashen babu. Sannan kuma sai ya yi wa Tinubu addu'a, Ubangiji sai ma ya tsallake. In Allah da kai da Tinubu ma ba ma fatan cewa ku kai ga mulkin. In dai wannan tunanin da wannan rayuwar ce, wallahi ba ma addu'ar cewa ku kai 2027 din da kai da Tinubun naka. Idan kuma kun kai, muna addu'ar Ubangiji Allah ya ɗaga ku sama, ya raɗa ku kai da su. Kuma irin wa'annan mutanen, idan ba hukunci ake ɗauka musu kai da kai ba, wallahi ba su taɓa bari a zauna lafiya ba. In dai wannan tunanin wanda yaro ƙarami ba zai yi shi ba, yau da matashi ne irinmu, idan muka yayi ya faɗe shi, sai mu ce bai da hankali, ko dan tsufa ya kama shi, tsufa ya kama shi. Abin da ya shekara 9 lokacin da yana shekara 7, shekara 3 shine ya fara dawo masa. Kusan idan tsufa ya zo mutum, dama haka yake. Idan tsufa ya zo maka, musamman ma baka yi abu mai kyau ba, dan mu dai wannan bawan Allah abin da yake, wala mu tabbatar da cewa farkon sa daman bai tashi da kyau ba, shi yasa yanzu farkon take dawo masa. Kun san an ce idan mutum ya tsufa, to farkon sa yarintarsa ce take dawo masa lokacin da ya zo tsufa. To muna tunanin haka bawan Allah nan yake. Tun mutumin da zai ce shi kansa ya sani, saboda shi abu bai same shi ba, bai ma yadda ana yi ba.
Abu bai same shi, bai ma yadda ana yi ba, bai ma yadda ba, ƙarya ne kawai, kuma sharri ake musu. Dole ne ya shiwa gwamnatin Najeriya, gwamnatin Tinubu, dole ya shiwa 'yan daudin sojojin Najeriya cewa suna kan aiki, suna aiki a Najeriya. Allah ya isan mu, wallahi Allah ya isan mu. Yanzu wannan ka dube shi ma ka ce mai leader ne, ai ka cuci kanka, ka cuci rayuwarka ai. Allah ya sa mu dace.